Tsawon one week bai mata komai ba, kullum tana cikin magiya akan ya barta ta leƙa part ɗin su Laila, amma ya ce bata da lafiya, sai ta ji sauƙi zai kai ta. Aisha haka ta zauna cewa haka za ta zauna, za ta hau cewa ta ji sauƙi ita kawai ya kai ta, amma ya ce shi ba yanzu ba, don haka ya ƙyale ta. Dan haka ta ƙyale shi ta haƙura. Haka ita ma Laila ke ma Hafiz magiya, amma ya ƙi barin ta ta ga Aishan nata. Amma su kuwa haɗuwan su ke su sha firarsu a nan son ransu. A nan Hafiz ya ji Anwar ma na neman wuce gona da iri, sai ya ce mai, kai dai ka bi min ƙanwata a hankali fa, dan na san ka. Anwar yayi dariya haɗe da cewa, kai ma ka bi min ƙanwa a hankali. Hafiz ya ce, au, ashe kayi ƙanwa, ban sani ba. Anwar ya ce, au, baka sani ba, to yau ka sani ai. Tun yaushe na yi ƙanwa ne? Hafiz ya ce, to Laila ai ta girmama baby sosai. Anwar ne yayi saurin cewa, ba wani sosai ba ne fa. Haka suka yi ta gardaman su da tsokanar junan su. Wata rana Aisha na kicin tana yanka carrot, don ta ce masu aiki ita za ta ringa yi ma mijinta girkin dare, suna su su yi na safe kawai. To ku ta dukufa sai aikin da take yi kawai, bata ji motsin mutum ba illa rungume ta da aka yi ta baya. Shiru ta dan ta san mai aikin. Tana shirin cewa ya sake ta ta yi aikin ta, sai ta je yana sa mata hannu a cikin yar lololuwar rigar ta sa ƙaramin mini skirt. Muryar ta ne fara rawa don ta kasa manta daren farkon ta da ta wahala a hannun shi. Kafin ta yi wani magana ya haɗe bakin su wuri ɗaya yana tsotsa kamar ya samu sweet. Kukan ta saka mai ne ya sa shi sakin ta.
Haɗe da cewa, "I am sorry, ba zan sake ba, kin ji?" Ɗaga mai kai ta yi alamun to, nan ya ja hannunta da cewa, "Zo mu je ki ji wani abu." Saurin fuske hannunta ta yi dan ta gane inda ya dosa. Sai ta ce, "Ni aiki nake yi, ka bari in gama." Ganin ta gano shi yasa so sake ya haɗe da barin kicin ɗin abinsa. Haka daddare ya hana ta sakat. Banza ta yi mai kamar bata gane inda ya dosa ba, haka ya jawo ta ya rungume ta a saman jikinta, dan yau ba zai iya haƙuri ba, a yana buƙatar ta sosai da sosai. A hankali ya fara nishi tun tana jin shi nishin ƙasa ƙasa ta fara jin yana saukar da na ƙarfi, nan ya wuce, "Please Nana, ki yarda ba zan sake miki da zafi ba." Ganin yadda yake magana bakin shi na ruwa yasa ta ji tausayin shi, dan haka muryar ta na rawa ta ce, "Ya Anwar, da zafi fa." Saurin cewa ya, "A'a wallahi ba da zafi zan yi muku ba." Kafin ta yi wannan magana ya fara kissing ɗinta tun daga sama har ƙasa, ya zo har kan dukiyar fulanin ta ne hayyacin shi, bai san sanda ya fara yi mata a hankali da sauri sauri ba. Da ta daina ƙoƙarin sakawa yasa ta saurin cewa, "Ya Anwar, a hankali fa." Ta faɗa da baki na rawa, idanunta ya cika da ƙwalla. A haka ya bata haƙuri, haka yayi tafiyar da ita inda yake so. Daren nan ya iya cewa bai taɓa samun yarinya da ni'ima da ke jikinta ba irin Nana. Ko Mimi da ke aune da magunguna bata kai Nana ba. Nan dai Nana ta ji zafi kamar na farko ba, amma za ta iya cewa ba maraba don ta ji jiki sosai. Haka suka kasance cikin daren nan cike da so da ƙaunar junansu. Washe gari ne suna zaune a falo suna fira, nan Aisha ta matsa mai sai ya kira mata mom da Ammi, don rabonta da su kusan kwana 3 kenan.
Haka ya kira mom suka sha fira da Nana Aisha, nan suka yi sallama. Bayan ya kira mata Ammi, nan ma sun taɓa fira da Ammi haɗe da yi mata nasiha ta bi mijinta sau da ƙafa. Bayan sun gama waya ne suka ci gaba da firarsu. A nan Anwar yake ce mata ta gaya mai sunan da za ta ringa kiran shi da shi. Shiru ta bata ce komai ba. Nan ya ci gaba da cewa, "Ni ban sanya Anwar ɗin nan, yanzu faɗa min sunan da yake so na da shi." Kafin ta bashi amsa suka ji knocking. Na Anwar ya ce a shigo. Aisha ta yi yunƙurin tashi daga jikin shi, nan ya maida ta. Nan suka ga Laila da Hafiz sun shigo sun zauna kamar wasu Larabawa, abun gwanin sha'awa. Da gudu Aisha ta nufi Laila, ita ma Lailan ta ƙaraso wurinta, da sauri suka rungume juna suna farin cikin ganin junansu. Hafiz kuwa Anwar ya nufa ya zauna kusa da shi, nan suka gaisa haɗe da cewa, "Sai ka gan mu ba mu sanar da ku ba ko?" Daidai Laila da Aisha sun zauna a two-seater. Nan Hafiz ya ci gaba da cewa, "Laila duk ta dame ni, wai za ta ga baby, shine na kawo ta don na huta da damu." Aisha ne ta ce, "Wallahi ni ma ya Hafiz, kullum sai na taya Anwar ya kawo ni sai ya ki." Laila ta yi saurin cewa, "A'a, kar ki ma yaya na sharri dan bai da baki. Kina kwance a jikin shi kuna soyayyar ku, amma kina cewa wai za ki zo. Ni dai da na matsu gashi nan na zo. A haka kika ce, wato ya Anwar shine da gaskiya ba ni ba. Shikenan ya Hafiz, ai ka sani kai ko?" "Sosai ma kuwa na sani, shine zai hana sweetheart bata sani ba ne kawai." Murmushi duka suka yi, sannan a zuciyar Aisha take ƙara maimaita maganar Hafiz, wai sweetheart, lalle soyayya daɗi. Haka suka zauna ana ta fira. Can Aisha ta ja hannun Laila suka nufi cikin wani falo. Dama Laila so take ta yi ma Aisha magana, sai gashi kamar ta sani ta jata suka yi ɗakin. Suna shiga Aisha ta ja hannunta suka zauna a wani royal cushion. Nan Laila ta hauce ma Aisha, "Wai ke Aisha, har yanzu baki saki jiki da Anwar ba ne?" Aisha da mamaki ta kalli Laila ta ce, "Me kika gani?" "Na ga ya riƙe miki hannu ne kin wani ƙwace, kuma kina zaune kusa da shi, amma da shigowar mu kin bar inda yake." Nan na Aisha da mamaki haɗe da al'ajabi, dama Laila har yanzu bata canza halin iskancin ta ba, shi yasa na ji ya Hafiz a gabana ba kunya yake kiranta sweetheart, lallai. Shi yasa na ji ya Hafiz a gabana ba kunya ya kira ta da sweetheart, lallai.
Aisha ne ta nisa haɗe da cewa, to Laila, kawai sai in zauna ya wani kama hannuna kuma sai wani in shige mai kaman wata 'yar iska. Laila da mamaki da kuma haushi ya kama ta ce, lalle ki shirya dawowar matan shi ne na da. Kar fa ki manta Anwar ya taɓa aure, ya san daɗin mace fa, kuma kin san kisa da karuwanci irin na matan shi. Yanzu ya ji baya samun gamsuwa, me yake nufi kenan? Ko ba Mimi ba, ba zai iya auren wata da za ta biya mai buƙatar shi ba yanda yake so. Kuma wallahi ni da kika gani na riƙe honey yanda ya kamata saboda ban son zuwan kishiya wallahi. Aisha da jikinta ya gama sanyi, tabbas bata yi ma Anwar komai ba, amma to tana ƙyale shi yayi yanda yake so da ita. A hankali Laila ta dafa Aisha haɗe da cewa, wani irin gudunmawa kika bawa Anwar in yana gida? Ina nufin wurin mu'amalar ku a gida. Aisha ne tace, ni dai Laila komai yake buƙata a jikina ina mai, kuma muna zaman lafiya sweet. Tsaki Laila ta yi, wai yaushe Aisha zaki gane ne Allah ɗaya ne? To bari in gaya miki yanda ake komai, kar ki manta kusan watan mu 2 da aure fa, har yanzu baki yi ma mijinki komai ba. Aisha ta ce, wai Laila me yake nufi ne in mai ne? Ta faɗa haɗe da yi man kamar za ta kuka. Na Laila ta ce, to yau zan faɗa miki komai yanda ake zaman aure, kula da mai house da sauransu. Laila ta gara zama kamar haka, da fari in mijinki yana gida za ki kasance kullum cikin saka ƙananan kaya, kayan da za su bayyana surarki. Ki tabbatar komai na jikinki a waje yake kamar breast ɗinki da sauransu. Ni kaina ina bayyana wa ɗa namiji suranki yana jan hankalin namiji sosai. Yawan zama a jikin shi, in yana zaune ki je gare shi ki manne mai sosai, wannan na kawo soyayya mai ƙarfi tsakanin ma'aurata. Sannan yawan mai shagwaɓa da in zai shiga bathroom ki raka shi ku yi tare, in kina aiki ku yi tare, in ki rinƙa bashi kamar ɗan kunne yana saka miki, mai ya shafa miki, wata rana ki ce har kwalliya ya miki. Sannan fannin kwanciyar aure ba shine kaɗai zaki bari ya dinga miki kina jin daɗi ba, a'a, ke ma yana yi kina taya shi kamar yana kuna kusantar ki, ba wai kwanciya kawai zaki ba. In ya saka miki bana shi a ki rinƙa sawa ke ma kina ƙoƙarin taimaka masa. Sannan ki tabbatar kin iya yi masa duk abin da zaki iya ɗaukar hankalinsa wanda zai dawo gare ki, kamar honey, my sweet, my hero, darling, baby, sweetheart da sauransu. Kuma ba shine in kuna kwanciyar aure zai dinga maki nishin daɗi ba ko sumbatu, ihu da duk sauransu. Ke ma zaki dinga yi masa, don haka yana buƙatar sa. Na Laila ta nisa haɗe da cewa, na ɓata awanni ina maki lecture, bari in na barki haka. In na fara ganin reaction tukunna sai in baki wasu lectures ɗin, amma ki tabbatar kin yi mai wannan abubuwan, wallahi sai kin ban labari ko ki ta sa min albarka. Ni bari in wuce gida don yanzu lokacin fira na da Hafiz ne, daga fira kin san inda za mu wuce, ta faɗa haɗe da ɗaukar jakarta wanda da shi da babu duk ɗaya ne. Sai a lokacin Aisha ta samu bakin magana nan ta ce, to Laila, na gode, kuma zan gwada wanda zan iya da ba dan ba zan ce zan iya yin duka ba. Laila ta yi dariya haɗe da cewa, in kika gwada lokacin zaki sauran ma baki sani ba. Haka suka fito falo, Laila na raka na ƙara lallaɓa Aisha akan ta jarraba. Anwar ne ya ce, ya na ganki haka, ba dai kun fito ba? Laila ta yi murmushi da cewa, za mu tafi don ina son fira da ni da husband ɗina. Dariya dukansu suka yi haɗe da miƙewa. A ran Aisha ta ce, bature mutum ba ruwan shi da wani kunya ko wani abun. Ko a ina abu suke nuna soyayyar su, amma Anwar shi da ba baturen ba haka shi ma ɗabi'an nasa yake, ko ina soyayya, ba ruwan shi da masu aiki. Haka suka yi sallama da cewa Aisha na Aisha cewa za su zo musu suma na musamman. Bayan tafiyar Laila ne Aisha ta fara tuno kalamanta, kuma a nan ne take tuna ranar da Anwar yake kwanciya da ita yake ce mata sai ta yi mai duk abin da ya yi mata, nan ta saka mai kuka, haka ya haƙura ya ƙyale ta. Magana Anwar ya katse mata tunanin kusa da ita sunkuyo ya manna mata kiss a kumatu. Murmushi ta yi sannan ta ɗago tana kallon shi, kashe mata ido yayi, nan ta yi saurin dukar da kai don rashin kunyar Anwar ma mai yawa ne. A hankali ya ce, zan fita my sweet popcorn. Dariya ta yi don wannan sunan yana yin tsokala, yana zolayar ta yake kiranta da shi. A dawo lafiya my champ. Saurin kallon ta, mai kika ce? Ya kalle ta da cewa cikin mamaki ta ce, my champ. Hugging ɗinta yayi haɗe da haɗe bakin su wuri ɗaya, sai da ya gaji dan kansa sannan ya sake ta haɗe da cewa, sai na dawo. Ɗaga mai kai sai haɗe da ci a dawo lafiya. A hanya yana direban haɗe da tunano Aisha da tunanin sunan da makala masa, sunan yayi mai daɗi sosai da sosai. Bayan sallar isha ne ta san Anwar yana hanya, don haka ta zauna ta sha adonta da bata taɓa yi ba. Wasu kayan bacci ta ɗauko wanda transparent ne, maroon color, shara-shara yake sawa ta yi, nan ta tsaya tana tsantsar kwalliya, tana yaba irin surar da Allah ya mata. A zuciyarta ta ce, anya zan iya saka wannan kayan kuwa? Ina nan ina ta hau kicikicin cirewa, tana shirin cire rigar ne ta ji an riƙe hannunta na baya. Saurin waigowa ta nan ta ga Anwar yana mata murmushi a kusa da bakinta, ya matso nan ya ce, kin yi kyau sosai my dear Aisha, kin ganki kuwa? Kafin ta ce wani abu ya sungume ta sai kan bed. A hankali ya fara sarrafa ta tun tana jin kunya har ta ware. A hankali ta kama jikin shi tana sarrafa shi ma. Haka fara mata sambatu kamar ba Anwar ɗin da ta sani ba. I'm sorry.
A ranar daren sun nuna wa junansu soyayya fiye da tunanin mai tunani. Haka rayuwa ta ci gaba har tsawon wata 4 da aure. Fahimta sosai da zaman lafiya ya wanzu a tsakaninsu. Laila ko ta gamsu, ba ƙaramin daɗi ta ji ba, kuma hakan ta ba ma Aisha wasu sirrika. A nan take ta shaida mata dukkansu za su je Abuja wurin su mom. Murna ya kama Aisha, ba ƙaramin daɗi ta ji ba. Safiyar Monday ne Aisha ta tashi da zazzaɓi gaba ɗaya. Anwar ya rasa mai zai yi mata saboda ruɗewa. A haka ya ɗauke ta zuwa hospital. A nan ne wani doctor yake shaida ma cewa Aisha na ɗauke da ciki na wata 3. Nan ya hau farin ciki, bai san sanda ya ce ya ba ma doctor kujerar Makka ba. Waigawa inda Aisha take yayi, nan ya ga tana kuka amai na a maimakon murna. Suna haɗa ido ta fito da gudu tana kuka, don ita a cewanta ba za ta haihu yanzu ba. Dududu shekarunta nawa ne ma?